Ɓata, ko mu ce yalo, yana daga cikin 'ya'yan itatuwa masu gina jiki wanda suke cikin Nightshades family, kuma an fi amfani da shi ne a ƙasashen Afirka kamar Nigeria, Ghana da Benin Republic. A turancin Ingilishi ana kiransa da garden egg, yayin da a turancin masu kimiyyar itatuwa suke kiransa da Solanum melongena. Duk da haka ana saka shi a cikin sahun kayan lambu. A Najeriya ɗata ba baƙon abu bane, domin mutane na cinsa sosai, musamman idan lokacinsa ya yi. Binciken masana kiwon lafiya ya gano cewa yalo ko kuma ɗata yana da matuƙar amfani ga lafiyar jikin ɗan adam. Ɗata yana daga cikin abubuwan da ya kamata masu son rage ƙiba su yawaita ci, domin yana ƙunshe da sinadarin fiber. Sannan kuma bai da sinadarin protein da calories sosai a cikin shi. Babban amfanin cin 'ya'yan itace irin su ɗata suna da ƙosarwa da yawan rage cin abinci, ga kuma sanya kuzari da ƙarfin jiki. Ɗata yana inganta lafiyar zuciya, yana kare fata daga cutar kansa. Ɓawon ɗata yana ɗauke da sinadarin da ke yaƙi da cutar kansa a cikin jiki, wanda a likitance ake kira da salicylene rhamnosyl glycoside. Ɗata yana hana kamuwa da cutar anemia. Idan kana samun isasshen sinadarin da ke cikin ɗata a jikinka, cutar anemia za ta zama tarihi kuma za ka samu kuzari. Yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa domin akwai sinadarin potassium a cikinsa. Yana ƙara ƙarfin fahimta da basira ta hanyar ba wa jini damar kewayawa a cikin ƙwaƙwalwa, da ƙara lafiya tare da kare ƙwaƙwalwa daga shiga damuwa na ciwo. Amfanin ɗata ko yalo yana da matuƙar yawa ƙwarai da gaske a fannin lafiya. Ku yawaita cin ɗata ko yalo domin samun ƙarin sinadari a cikin jiki.